Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على عين ذاتك الذي تفرع منه الجميع وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Uwa, barkanmu da wannan lokaci, insha Allahu ta'ala. Yau ma ga mu ɗauke da sirrika muhimmai mujarrabai da yardan Allah ta'ala. Sirrin da za mu fara bayarwa shine game da watan muhibba, domin yarinyar da take neman aure, budurwa ko bazawara, to sai a rubuta ranar Laraba bayan an yi kiran sallan azahar. Ita yarinyar za ta yi amfani da shi kenan, to biiznillahi ta'ala za ta samu mijin biiznillahi ta'ala. Za a fara rubuta ya Hayyu, ya Wadudu, ya Wadudu, ya Wadudu, ya Fa'alul lima yuridu. Sannan kuma sai a ainihin wato rubuta shi Musallasul Gazali, sai a mata laya ta ɗaura a kanta. Ya laya ƙarami ta sa kanta. Sannan wannan huɗuban kullum za ta karanta shi ko ƙafa uku ko bakwai. Shi ne Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya Hayyu as'aluka bil Qur'anil Azim wa bin Nabiyil Karim wa bi haqqi Isa wa Musa wa Ibrahima Khalilu wa Ibrahima al-Khalili tajalabu kaza wa kaza. Wato wurin kaza wa kaza nan sai ta faɗi buƙatanta a wurin ila muhabbati kaza wa kaza. Wato za ta ce ka sa wurin kaza wa kaza nan ita ce ɗan adam. In ko ta ce ko wani take so misali, sai ta ce wane ɗan ɗan wacce. Kuma mutane take so ta su zo, sai ta zaɓa, sai ta kira sunansu jam'i, sai ta ce ‘'ya'yan Hawwa'u. Sai ta ce ila muhabbati kaza wa kaza. In ta ce ila muhabbati, sai ta faɗi sunanta da sunan mahaifiyanta. Sannan namiji ma zai iya yi kamar yadda muka faɗa, amma zai layin ya ɗaura a dantsen shi. Sannan sai a ci gaba da karatu. Wata jalabu ilaiha auladaha, aulada Adama lil khudubati wazawaji fil halali bi haqqi wa alqaitu alayka muhabbatin minni wa innahu li hubbil khairi la shadidu. Ya muqallibal qulubi, ya allamal qulubi, ya majlibal qulubi, an tajalabal aulada Adama ila hamilati hijabi hazabiha yazharul hubba fi qulubi wa a'yunin nasi bi haqqillahi wahidul Ahadul fardus samadu wa bi haqqi man yaqulu li shay'in kun fayakunu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. To wannan addu'an sai a karanta shi ƙafa bakwai ko ƙafa uku. Kamar yadda muka faɗa, namiji zai iya, mace za ta iya. To lalle ana samun masoya sosai bi iznillahi ta'ala, wanda za a samu. In namiji ne ke neman matan aure, to in yana, insha Allahu zai samu. Idan mace ne tana neman samari, tana, insha Allahu za ta samu. Kuma za mu ɗaura muku addu'an ku gani da kuma hatimi akan bidiyon bi iznillahi ta'ala. To sai kuma sirri na gaba, shi ma na muhibba ne. Eh, insha Allahu na muhibba ne sosai, ana rubuta a bisa waton sawun mai nema. Yanda za a yi, waton za a samu wurin da ya taka, sai a ɗebo ƙasan ɗin, sai a samu ƙyalle haka. A jikin ƙyalle sai a rubuta wannan ɗalasimai da ake gani. Sai a samu kwalba haka mai kyau mai marfi, sai a ɗan sa mai a yi kamar lagwani. To amma za a barbaɗa ƙasan sawun a cikin mai ɗin, a cikin wannan kamar a ci balbal haka. To sai a kunna, a kunna ba tare da an yi wani wurdi ba. To lalle da lagwanin ya cinye, wanda ake so, wanda ake nema ko wanda ake so ya zo dai zo, ko kiranye ana iya yin haka. Yana cinyewa, to wanda ake nema zai zo. Kuma za ku ga nan tawakkilu nan. Tawakkilu ya kadimu hazihil ɗalasimi. Gashi nan za ku ga har ya zo wurin da layi na biyu, za ku ga an sa kaza wa kaza. Wato za ka sa sunan mutumin da sunan mahaifiyan shi. Sai kuma ka sa ila muhabbati kaza wa kaza, sai ka sa sunanka da kake so ya zo gunka, ko sunan yarinyar da kake so ya je gunta, ko hankalin mutumin da kake so ya zo gun yarinya. Kaza wa kaza, sai ka sa sunan yarinyar da sunan mahaifiyarta. Sai ka ci gaba da rubutun, gashi nan tawakkaltu ya maharukil. Gashi nan dai za ka ga ya zo nan ma an ce fi muhabbati kaza wa kaza. To za ka sa sunan wato shi mutumin ɗin. Eh, sunan wanda ake so ya zo ɗin, ko kuma ya so wata ɗin, ko kuma ya zo wurinka ko ya so ka. Za ka sa sunan shi na mahaifiyan shi, sai ka ci gaba da rubutun bi haƙƙi maliki, bi haƙƙi maliki samsama ya ilo bi haƙƙi nun wal qalami wa ma yasɗurun. Gashi nan za ku ga har zuwa ƙarshe, alwa, alwa, al'ajal, al'ajal, as-sa'ata, as-sa'ata. To nan ne ƙarshe, insha Allah. Sai kuma sirri na gaba, shi kuma domin janyo mai nema. Shine yanda ake za a rubuta wannan ɗalasimi mai wanda za ku ga gashi nan akan bidiyo. Za ka rubuta shi a takarda, sai ka nufi gurin mai nema. To ranar aikin da daddare ko da rana, insha Allahu. Ga abin da nan za a rubuta nan. Ga abin da nan za a rubuta. Wa'yannan harafai za ku ga an sa watan gashi nan kun ga kalbi kaza wa kaza. Sunan mutumin kenan da kake so ɗin, ko sunan macen da kake so. Sai ka sa ila muhabbati kaza wa kaza, sunan ka kenan da sunan mahaifiyarka. Sannan kuma za a karanta wannan sau bakwai. Shine ajibu ya mana al-kufra wa dalala wa illa Wa illa yaghdabu alaikum fasiyunu wa ruhbanu. To dai za mu ajiye muku shi, shi ma ku gani. Gashi nan za ku ga karatu har ƙarshe. Barakallahu fikum wa alaikum. To inda ya kai haka, to zai ji kamar wuta tana ci a cikin zuciyarsa, dole sai ya furta ma duk abin da yake so ya furta, ko ta furta ma abin da take so ta furta ma na soyayya. Wa'innan sirruka ne manya da muke fito da su. Da wajen bayanin idan ba ka nutsu ba, to ba za ka gane ba gaskiya. Insha Allah, sai kuma sirri na gaba. Idan mace tana neman samarin aure haka, ko kuma namiji yana neman matan aure, to shine zai rubuta wannan sirrin. In mace ne ta rubuta, sai ta rataya a tsakiyar gashinta na kai. In kai ne kuma sai ka ɗaura a dantsenka. To insha Allahu kana neman aure za ka samu biiznillahi ta'ala, za ku gane rubutun. A lura da shi da kyau insha Allahu. Za ka nan gun an ce ma Fulani bintu Fulan. Fulanatu bintu Fulani. Wato za ka sa sunan yarinyar da kake nema da sunan mahaifiyarta. Idan a'a, ba sunan yarinyar ba da sunan mahaifiyarta, sunanka da sunan mahaifiyarka za ka sa a nan ka rataya. Ita yarinyar ita ma mai neman auren inda za a mata wannan sirrin, to sai ta rubuta, sai a rubuta mata, sai kuma ta sa sunanta da sunan mahaifiyarta, ta yi laya ta ɗaura a tsakiyar gashinta. Sai kuma sirri na gaba, shi kuma fa'ida ne mai girma domin ƙarfin namiji wajen jima'i. Ana rubuta wannan hatimi a takarda, sai a naɗe a Idan ka naɗe layan ɗin sai ka sa a ƙarƙashin harshenka wajen yin jima'i, to lallai za a yi mamaki sosai da samun ƙarfin jiki da kuma ƙarfin gaba biiznillahi ta'ala. Sai kuma sirri na ƙarshe da muke so mu bayar. Shi kuma na ƙiyayya ne. Idan misali kana neman aure tare da wani, to sai wani ya zo ya shige gabanka ya karɓe yarinyan, ko kuma ana so a raba wasu saurayi da budurwa suna abun da bai halarta ba. To yanda ake za a rubuta wannan hatimi, za ka ga nan a ƙarshen rubutun hatimin za ka ga an sa bainal kaza wa kaza. Wurin kaza wa kaza ne za ka sa sunan yaron da yarinyan ko sunan yarinyan da sunan yaron. To amma ana wanke rubutun da ruwan najasa. Ko ruwa mai najasa. Sai ka je ƙofan ɗakin yaron ko ƙofa ko gidansu yarinyan ko gidansu yaron sai a watsa. In ɗaya dai ya bi kan rubutun a cikinsu, to sun rabu kenan har abada. Sirrin mai ƙarfi ne, masha Allah. To a nan muka zo ƙarshe.